Let's go!
To a ƙar zan zo kuma sai na
Malam, me haka?
Bayan Allah, dan Allah ya haƙuri. Nan ne National Assembly.
Lafiya, me ya faru ne na ga ka taho kana ta bambami?
To in Allah da sai na shiga yanzu nan a gaban Buhari in tashi in ɗaga hannu in ce ni ban bai kamata ina ɗan ƙasa mai yanci da dama da mutunci da kima a ce kuma ni ana mana abin da ake mana ba. Shi kenan mu don ba mu da ƙarfi, ke Abuja kin san kin fi mu ƙarfi, kin ba mu da fawa, sai komai ta so mana na alheri a rinka danne mana.
Kaga malam, ni fa ban gane inda magana ka ta dosa ba, fito mu a mutum da Allah.
Daga Agwara nake, akalla na taho Abuja saboda ɓacin rai, ban ma shirya ba, ko karya ban ba na taho. Ya za a yi ɗan siyasa mu iya mana duk abin da muke so? Kaga hanyoyin mu da muka yi noma, hanya ba ma iya fitar da abinci, ika mana hanya, ika mana ruwa, ika mana wuta, ikawo mana abubuwa na ci gaba. Shikenan kuma dan dai mu ba ƙarfi gare mu ba, sai Abuja ta ce kuma za ta ɗauke shi. Eh, haka ake yi.
To ya tsaya, duk wannan maganan da kake waye kake nufi?
Waye banda da wannan Honorable Jafar Muhammad Damusa? Ai kan je ka jina ba logo ko ni a kansa nake yi. Ciyaman ɗin Agwar na yanzu.
Haba, haba dan uwa. Wadda abinka kai ka san cewa ciyaman ne shi. To yanzu ai likafa ce ake fatan za ta ci gaba. Idan yanzu aka zaɓe shi ya zama ɗan majalisar tarayya, abubuwan da yake muku na alkhairi za su ninka, su ninka, su ninku fiye da tunaninku ne.
In ya tafi Abuja ba riƙe shi za su yi ba? Ne ka su je ne su riƙe su lalle yi musu mulki a can.
A'a, ina, tsaya ka ji dan uwa. Ai inda yake yi abinsa a nan jihar ku can
Agwara.
Agwara.
Local government ɗinmu na Agwara.
To haka zai ci gaba da abubuwansa ba canji, zai zo ya je aiki ne a can ya wakilce ku, ya kuma dawo gida ya ci gaba da rayuwarsa yadda yake yi.
Na ganka da ruwan Muhammadai, dan Muhammadu Rasulullahi kar ka yaudare ni. Kar ka faɗa min abin da zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Ina da hawan jini zai kuma iya tashi. Ina da farfaɗiya za ta iya tashi in ka gayan ba daidai ba. Dan Allah ka daure ka gayan gaskiya.
Ai dan uwa, iya gaskiyar na gaya maka. Ka gani nan ni kai na fa da ka gani masoyin Damisa ne. Allah kuwa.
Ashe muna da yawa wallahi. Allah sarki. Kuma nan shine National Assembly ko?
Kuma nan wurin ba National Assembly bace ai. Ba na masa eh, ba ita bace. Eh, rudewa kai.
Raina ne a ɓace wallahi.
Eh, gaskiya ne.
Sai dai gashi ban yanzu zama bai samun ba, komawa zan yi saboda akwai matasa irina da suka yi ƙaura suka ce za ma su bar garin saboda ba za a yi mana murɗa murɗa. Koma zan yanzu in wayar.
Dan akwai aiki sosai, kaga yanzu ka matsa ka maida su, karkar da su koma daga yanda suke. Ka gaya musu cewa fa ga yanda abin ka su ce su ma za su taho.
Sha maka Allah. Ha so a yanzu nan sha Allah kuma sai gashi ban da ko.
Ba damuwa.
Ai haƙuri ba ban taho da wannan.
Allah sarki.
Kuma wallahi kaga na so in taho ma da gyaɗa wacce za a ɗan yi miya.
Allah sarki, ba damuwa, ba damuwa. Eh, yawwa.
Kuma kana ji?
Eh.
Akwai gero da na so shi ma ce na zo da shi.
Ba komai, ba Ba damuwa.
To na gode.
Ba damuwa. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdul M Sharif. Ina mutanen Bargu da Agara. Ina kiran masoyana da masoyan Jafar Muhammad, wato wanda aka fi sani da Damusa, da su fito kwansu da kwarkwatansu domin su canja canji da canji domin ci gabar wannan yanki. Na gode.